A matsayinka na jami'an tsaro kuma masanin tsaro kuma tsohon soja, na san kuma ka daɗe kana ba da gudunmuwarka wajen fashin baki dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, ba ma jihar Filato kawai ba. To amma kuma kwatsam sai muka ga cewa a rigiman jihar Filato kamar ya ɗan sha bamban da wasu wurare. Baya ga rikicin ƙabilanci da addini da ya yi katutu a wannan jiha ta Filato, sai muka ga cewa wannan rikici na 'yan bindiga da suke kawo hari, su ci karensu babu baka, su kashe na kashewa, su ƙona gidaje ko da kayan abinci ko dukiyoyin al'umma, su dafe ƙeya su wuce ba tare da an bi su cikin daji an kamo su ba. Sai na ganin cewa kamar na jihar Filato ya ɗan bambanta da ɗan sauran wurare, domin a sauran wurare za a ga cewa ana ta sakeyar wasu zuwa cikin daji domin neman kuɗin fansa, amma na jihar Filato da wuya ka je an tasa mutane. Ba ganin cewa shi wannan wani sabon salo ne, koko masu ɗaukar nauyin wannan kashe-kashe a jihar Filato suna da wata manufa ne? Ya ka fahimci al'amarin?
Wannan ba wani sabon abu ba ne. Na ji tun kusan 2010 irin waɗannan abubuwa suke faruwa a nan Plateau. To matsalar waɗanda suke yi ba a yanke hukunci a kansu.
In ma an kama su.
In ma an kama su. In ka dubi kamar na Janar Alkali.
Wanda aka
kama mutanen. Major Janar Alkali wanda aka kashe shi a hanya a nan Plateau. Wanda sojoji suka nace cewa sai sun tsotsa wani ruwa na wani kogi a nan gurin a duba. Mutanen garin suka fito, mata hada tuba kayayyakin su ba su yadda ba a taɓa musu ruwa. Amma sojojin da suka insisting dole sai sun duba. Suka kuma duba, aka samu motocin mutane biyar da aka kashe. Aka samu aka kama mutanen nan, sai guda ɗaya ya gudu, daga baya shi ma na za a kama shi. To kaga dukkan su har yau ba wanda. Sannan kaga wannan abin da ya faru jiya, a yanda muka ji wasu mutane wanda ake ganin kamar 'yan cultism ne suka shigo, suka attacking mutanen garin, suka kashe da musulmai da kiristocin. So amma su kiristocin sai suka taso suka ɗauko makami suka fara musulmai. Don na ga wani bature a gurin, wani kamar America, an ce ya sha shiga cikin irin wannan rigingimu. To kaga irin waɗannan ya kamata a kama su a bincika da suke yi. Kuma kaga lokacin da aka yi wani rigima 2010 a nan Plateau, na san lokacin da aka tura sojoji daga Defense Intelligence waɗanda suka je suka dawo da labarin cewa an ta rigima, sun ga a nan kamar asibiti ne na Bom. Za ka ga a cikin asibiti makarantar wanda aka yi domin Fulani makiyaya, idan ka shiga cikin makarantar nan za ka samu wani gidan an ƙona, gidan musulmi ne. Waɗannan gidajen an tsallake su, wannan gidan an ƙona na musulmi. Kaga ta an san su, kuma wanda suka sani da suke wannan abin. To inda yaran mu suka yi ƙoƙari suka kwashi motoci, tireloli da yawa, suka shiga da shi wani kamfani, nan ma aka ta rigima, sai a bari su koma. To kaga babban matsalan shine masu aikata wannan abin an kama su, da masu zuwa suna shiga cikin maganganun da sunansu domin sun zo su nemi alfarma, duka ya kamata a riƙa haɗawa da su a hukunta su. To ina ganin aka yi haka nan, insha Allah za a samu sauƙin abin. Domin kaga in ka zo kamar wuraren Kano da Katsina, kai in ka wuto Rigacikun, za ka ga wasu wurare inda yake akwai Kiristoci, da yake na irin duk majority musulmai.
Za ka ga suna sa signboard ɗinsu na church ɗinsu. Ka je wuraren kiwo za ka ga wa'annan. Inda musulmai ne suke neman su kashe kiristoci, ai waɗannan su ne mafi sauƙin za a kashe su. Amma ga su nan suna zaune cikin musulmai cikin kwanciyar hankali da salama. Amma mutanen ba da su je inda suke so a ƙasar su zauna. Sai a ce su settlers. Ka je hanyar civil, wannan civil aviation a Zaria, wannan hanyar da ta yanke, in ka shiga duk yawancin majami'ai ne, church, church, church ne. Kuma suna zaune lafiya, ba wanda ya taɓa zuwa ya taɓa su. To inda mu ne masu neman rigima, me yasa ƴan minority da suka zo cikin ba taɓa su? Me yasa sai inda muke na?
Navy Captain Umar a Bakori, kana ganin cewa akwai burbushin kabilanci na addini ne da bambancin addini yake haddasa irin waɗannan rigingimu?
Eh, wasu ne suke neman su haɗa rigima tsakanin musulmai da kiristoci.
Gaskiya ne.
Kuma wannan abin da suke yi suna samu suna shi ne kusan jarinsu.
Jari, ban gane ba.
Aka zo maganar sulhu, su ne kuma take kira.
Kana nufin suna amfana da irin kashe-kashen da ake yi?
Suna amfana da irin waɗannan abubuwa.
Ba su ɗauki ran ɗan adam da muhimmanci ba kenan.
Ko kusa. Saboda kaga in ka lura da yadda aka fara addinin tun lokacin wanda aka yi a wancan kusan kamar na manta shekarun ne. Amma in ka duba abin da ke faruwa, idan aka lokacin ɗan Kanar Ɗangiwa Umar aka kashe mutane 12 a nan College of Education na Kafanchan. Dukkansu musulmai ne daga Zaria zuwa Katsina. Sai guda ɗaya da ta shiga ta sai ta yi lulluɓi, amma ita 'yar area ne, ba musulma ba ce. Sai suka mistaken ɗinta a matsayin musulma. To aka ce a yi haƙuri, gwamna ce zai duba ya ga abin da zai yi. Kwana ɗaya, kwana biyu, ba abin da gwamna yi. Ka ga da an dakata. To mutanen mun suka tashi sai su faɗa, sai su je sai su ƙona cocina waɗanda ba su je ba, ba su gani ba. To mu an kashe namu a yau, mun je mun binne su. Su kuma ga coci ne yana tsaye an ƙona shi. Idan aka za su ne ɗin ɓanna da aka yi musu a kira su.
Gaskiya ne.
Akwai lokacin fa suka nemi su yi haka ba. Wallahi abin bai yiwu ba, sai aka kama su, aka samu har sun rubuta report za su tura shi ta fax machine, za su tura wa jaridun kudu. Amma sai ɗan intelligence suka ji labarin abin suka hana, abin bai yiwu ba. So kaga irin waɗannan idan mutane na yi ana kama su, amfanin hukunci kenan.